Shugaban ƙasa ya tsaya ya duba kuma ya yarda da shawarin da bankin koli ta bayar da cewa ya kamata a canza kuɗi. Wannan canjin kuɗi ga doka ya kamata a yi shi bayan kowace shekara 8. Najeriya ta zo ta shekara 20 ba ta yi ba. An zo kuɗin Najeriya kashi 85 baya asusun bankunoni da kuma bankin koli, yana can ga hannun jama'a. To kaka za a yi ka samu galaba? Yanzu ka duba ka gani, don Allah, don annabin Allah, in har gaskiya ne ake yi da harkan irin wanga abu na kuɗaɗe na ƙasashen waje, wace ƙasa ce za a ce wai ta samu kashi 25 galaba ga kuɗinta cikin kwana 10? Da aka zo aka fara wannan, dala ta tashi ta kai naira 880, sai gashi ta haɗo ta kawo 680 ko wani abu. Kaga da cewa kaga wannan labari ne, ƙarya ne. Kuma in Allah ya so, da wannan taimako da aka yi da wannan abin da aka sa gaba na canjin kuɗi, za a ga da cewa dala ɗin ta dawo ƙasa warwar. Kila ma ta dawo zuwa 200 ma, wa ya sani ne, a ci gaba da abin nan.
Sai dai ana zargin sai dai wasu suna zargin cewa kusan ana neman wannan mataki ne na siyasa, akwai manufar siyasa a bayansa. Waɗansu suna ganin kamar ana neman a karya 'yan adawa ne, waɗanda su ake ganin watakila hukumar siyasa suka mallaki kuɗaɗe a hannunsu.
'Yan adawa ne kawai ke zaɓe? 'Yan adawa ne kawai ke zaɓe? Ai kowa na yin zaɓe.
Eh, ana na
Wannan manufa akwai abubuwa namu wanda mu muke yi, wanda mutane sun je sun ɓoye kuɗin da suka handama na mutane, wanda ke muna son su fito da su. Kuma ba a ce kada wanda ya fito da shi ba. Abinda kawai gwamnati ce fa, a ɗauki kuɗin nan a je a sa cikin account. Haka aka ce fa. Ya so wani abu zai zo ya biyo baya. Kuma muna ƙara kira da 'yan Najeriya da ma waɗanda ba 'yan Najeriya ba, har yanzu fa kafofi suna nan buɗe. Don Allah, idan mutum ya san wanda wani ya je ya ɓoye wa'insu kuɗaɗe, ya zo ya gaya muna. Mu kuma in Allah ya so za mu bincika. In muka bincika muka gano wannan kuɗin, kai ma wannan ka faɗi wannan labarin, za a baka kashi 5 ciki, sai ka ce ka shiga shagalinka. Babu manufa ta siyasa, manufa ne kawai na ci gaban ƙasa da shugaba Muhammadu Buhari aka zaɓe shi a kai yake bisa, kuma zai tafi in Allah ya so yana bisa a kai.
Tambaya ta ƙarshe, wai mene ƙalubalen aikin yaƙi cin hanci da rashawa? Domin muna ga hatta ku shugabannin hukumomin ko hukumomin kuna fuskantar ƙalubale a wani bi, wanda kuma wani bi akan kamar zargin ku cewa kuna karɓar cin hancin, wanda kuma har yake kama ku tarnaƙi wani tsakanin ku da magabata.
Abubuwa ne na demokradiyya, kowa na da hurumin ya ce duk abin da ya ga dama. Kuma bayan da za a yi ka yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kai kana cin hanci da rashawa, to mene za ka yi? Ina magana take akan wannan? Ka gane ko? Amma mutane ne waɗanda ana yaƙin su, su ma za su zo su yaƙi mutane. So kaga wannan abubuwa dole ne za a ci gaba da shi.